Yan uwa maza da mata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'atul musulmi, yan uwa maza da mata. Bayan gaisuwa cikin musulunci, ga sadaka, addu'a mai amfani. Addu'a da za ka yi, duk abin da kake nema Ubangiji Allah zai karɓa maka, Allah zai biya ma buƙatanka. Addu'an sati guda ake ana yin shi. Dan uwana musulmi, Allah ba mu ikon yi mu duka. Kuma in ka yi, dan uwana musulmi, ka saurara ka ji, dan Allah ba dan ni ba, dan ƙaunarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tura mai uwa musulmi, kowa ya samu, mu duka mu karu. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Babu wani abu dan baka tura ma wani, amma dan Allah aka ce ma, dan san ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi ka tura, ka saurara, kuma kai ma ka yi. Wallahi, wallahi za ka ci riba, kuma wallahi za ka gani ikon Allah. Allah zai haɗa ka duk abin da kake nema. Wannan shine. Bayan an yi sallar isha'i, dan uwana musulmi, akwai istighfari ƙafa 100, walhamdulillahi ƙafa 100, ya fatta'u ƙafa 100, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ƙafa 100, hailala ƙafa 100, la ilaha illallah ƙafa 100, shine hailala din, ya samadu ƙafa 100. Na ƙarshe shine zaka karanta Fatiha, alhamdulillahi, zuwa inda ake ce amin, ƙafa 100. Dan uwana musulmi, wallahi, wallahi, da abin da kake nema wajen Ubangiji Allah zai karɓa ma. Allah na jin ka, Allah bai yin barci. Dan Allah mu jarabta mai, wallahi akwai amfani kuma akwai riba ciki. Wallahi addu'a ce mai ƙarfi, addu'a ce mai ƙarfi. Kar ka yi tunanin wani abu, wallahi banda mantuwa da tsohuwa, babu abin da Ubangiji bai biya maka buƙatar shi in ka roƙe shi. Wallahi dan uwana kai, dan Allah ba dan ni ba, dan girman Allah, dan san ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka saurara, ka tura mu dan uwanka, ka yi sadaka. Ni sadaka ne dan Allah, ban san komai ba kuma ban ci na iya komai ba. Nema nake, saurara nake nema ina yi ba yan uwa sadaka. Kuma salatin Annabi, wannan salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillahi, salatun da'imatu bid dawami mulkillah. Dan Allah yan uwa, mai niyya mai tai, wallahi akwai amfani daga cikin abin da na gai. Da'imatu bid dawami mu nan in ka roƙe shi, wallahi ake nema fatiha shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ƙafa 100, hailala ya tayi. Dan uwana musulmi, akwai istighfari ƙafa 100, abin da kake nema. Wannan shine. Bayan an yi sallar isha'i, dan uwana musulmi, akwai istighfari ƙafa 100, walhamdulillahi ƙafa 100, ya fatta'u ƙafa 100, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ƙafa 100, hailala ƙafa 100, la ilaha illallah ƙafa 100, shine hailala din, ya samadu ƙafa 100. Na ƙarshe shine zaka karanta Fatiha, alhamdulillahi, zuwa inda ake ce amin, ƙafa 100. Dan uwana musulmi, wallahi, wallahi, da abin da kake nema wajen Ubangiji Allah zai karɓa ma. Allah na jin ka, Allah bai yin barci. Dan Allah mu jarabta mai, wallahi akwai amfani kuma akwai riba ciki. Wallahi addu'a ce mai ƙarfi, addu'a ce mai ƙarfi. Kar ka yi tunanin wani abu, wallahi banda mantuwa da tsohuwa, babu abin da Ubangiji bai biya maka buƙatar shi in ka roƙe shi. Wallahi dan uwana kai, dan Allah ba dan ni ba, dan girman Allah, dan san ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka saurara, ka tura mu dan uwanka, ka yi sadaka. Ni sadaka ne dan Allah, ban san komai ba kuma ban ci na iya komai ba. Nema nake, saurara nake nema ina yi ba yan uwa sadaka. Kuma salatin Annabi, wannan salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillahi, salatun da'imatu bid dawami mulkillah. Dan Allah yan uwa, mai niyya mai tai, wallahi akwai amfani daga cikin abin da na gai.